Ne domin mai addini bai zagin addini, mai addini bai aibata shugaban addini. Annabawan Allah, kamar yadda Sheikh Adam Isa Sahibul Quwwa ya faɗi, 124,400. A cikinsu akwai mursalai guda 300. Sannan kuma akwai wayanda sunansu ya appearing a cikin Alƙur'ani 25 ne. Sannan wayanda Allah ya ambata ulul azami su biyar ne. Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyina.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce ka tuna musu yayin da muka riƙe alƙawura daga annabawa, annabawan da muka riƙe alƙawura daga hannunsu, wa minka, da kai Muhammadun Rasulullah. Kun ga saboda daraja da matsayi da ɗaukaka da manzon Allah ke da ita a wajen Allah, Allah sai ya ɓoye sunansa, sai ya ce da kai, domin da shi ɗin yake magana. Bai ce wa min Muhammad ba, sai ya ce da kai. Amma duk sauran guda hudun ya faɗi sunansu. Ya ce wa min Nuhin, da Nuhu, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da Isa ɗan Maryam. Wayannan annabawa uku duka hada guda biyar hada su Allah yi. Ulul azam minar rusuli guda biyar ne. Don haka nan a tsari na musulunci dole ne musulmi yadda da dukkan annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba mu iya bambancewa tsakanin wani daga cikin manzannin Allah, mu ce mun yadda da wani, ba mu yadda da wani ba. Idan kaga musulmin da yake cewa ya yadda da Annabi Muhammad, bai yadda da Annabi Isa ba, to ba musulmin kirki ba ne. Abin da kaɗai ba mu yadda da shi ba shine makala wa Isa matsayin Allah ko ɗan Allah. Wannan rashin yadda kuma yana da alaƙa da karantarwar littafinmu ne, shine Alƙur'ani. Yana da alaƙa da karantarwar annabinmu ne Muhammadun Rasulullah. Shi da kansa ya ja kunne kar a yi masa haka. Ya ce la tatruni kama atratin nasara ibna Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuli. Ya ce kada ku ɗaga ni sama kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam. Ku ce, ya ce ni bawa ne, ku ce bawan Allah kuma manzon Allah. Amma nasara abin da suka yi wa Isa ɗan Maryam, wasu sun ce Allah ne, wasu sun ce ɗan Allah ne, wasu ma sun ce shi da kansa Allah ne. Sai Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Tsayanan. Subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah shine Masihu ɗan Maryam sun kafirta. Ina fata an gane. Waye ce da su kafirai? Allah ne. Saboda me? Saboda sun ce Masihu ɗan Maryam Allah ne. Alhalin shi Masihu ɗan Maryam ɗin bai ce da kansa Allah ba. Lokacin da ya fara magana bayan an haife shi awa ɗaya, mai ya ce? Inni Abdullahi ata.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Annabi Isa ɗan Maryam ya ce ni bawan Allah ne, inni Abdullah. Ataniyar kitab, Allah zai bani littafi. Wajalani nabiya, ya maida ni annabi. Wajalani mubarakan, ya maida ni mai yawan albarka, aina ma kuntu, duk inda nake. Wa ausani bi salati, yayi mun wasiya da rinka sallah. Wa zakati, rinka yin zakka, ma dumta hayya, matuƙa ina raye. Wa barran bi walidati, Allah ya yi mun wasiya da in yi da'a ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai mai da ni mai tsaurin kai marashin arziki ba. Wasalamu alayya, amincin Allah su tabbata gare ni. Yawma wulidtu, sun tabbata gare ni ranar da aka haife ni. Wa yawma amutu, da ranar da zan mutu. Wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tada ni raye. Wanda ake cewa shi Allah ne fa, shine wanda ya faɗi wannan magana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai hijira zuwa Habasha, ai da suka je wajen shi sarkin Habasha Najashi, a cikin tambayoyin da ya musu akwai labarin Annabi Isa, kuma sun karanta mar wannan ayar. Da yake shi Kirista ne na gaskiya, ya yarda da su, ya ba su masauki, ya kyautata musu. Mu lura da wannan. Don haka na Musulunci addini ne na zaman lafiya. Kiranmu ga musulmi, mu yi haƙuri da duk abin da muke ji daga bakin waɗanda ba musulmi ba, ɗabi'a su kenan. Kuma akwai mamaki cewa ma ranar 24 za a fito zanga-zanga akan wannan matsalar. Duk wani wanda ya fito daga zanga-zanga akan wannan matsalar, to ya nuna shi ba ma Kirista ba ne, domin Kirista na gaskiya ba zai goyi bayan mai zagin wani annabi ba, in dai Kirista ne na gaskiya. Saboda haka nan mu yi haƙuri, kar mu komai. Dama shi Musulunci bai motsawa sai an taɓa shi. Lokacin da aka takali manzon Allah ta hanyar kashe wasu da habbansa da azabtar da waɗansu, akwai wanda an kashe uwarsa, an kashe ubansa a gabansa, shi ma an nema a kashe shi, shine Ammar ibn Yasir. Musulunci bai ce komai ba sai bayan an dawo Madina, sannan Allah ya ba da dama, ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhrijuu min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya ce an baiwa waɗanda aka zalunta, masu neman su yi yaƙi don an zalunce su, an ba su dama su yi yaƙin saboda an cuce su. Kuma Allah ya ce yana da iko akan ya taimake su duk da ƙarancinsu. Su waye? Su ne wayanda aka fitar daga gidaddajinsu ba tare da wani dalili ba, sai don sun ce Ubangijinmu shine Allah. Daga nan ne fa gwagwarmaya ta fara, aka fara yaƙi. Don yaƙe-yaƙen da Musulunci iyaye ne domin kare kai. Mun shiga yaƙi ne don mu kare kanmu. To ga dukkan alama ga wani yaƙi ya tunkaro mu. La in ukhriju lanakhrujanna ma'akum wa la in qutilu lanansurannakum. Haka Allah ya faɗi. Idan kuka fito da sunan zanga-zanga da nufin ku faɗa wa musulmi, mu ma za mu motsa. Idan kuka ce faɗa za ku yi, za mu faɗan tare da ku don kare mutuncin Annabi Muhammad. Kuma muna da yaƙini cewa Allah zai taimake mu. Saboda haka ina kira ga hukuma, kusa da police station muke, muna kira ga hukuma ta saurari wannan maganar game da zanga-zangan da suka ce za su fito su yi 24 ga wata, 22 ga wata. Musulmi ba mai tsoro ba ne. Musulmi jarumi ne a duk inda yake. Kuma musulmi wanda ya dogara da Allah ne. Kuma musulmi mutum ne wanda iya da ya zub da jininsa don kare martabar Annabi Muhammad. Da Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah, ya Rasulallah, ni na fi ƙaunarka da dukiyata da ‘ya'yana da matana har da iyayena. Sai manzon Allah ya ce da saura Umar. Sai da ya dawo ya ce, ya Rasulallah, na fi ƙaunarka da dukiyana da ni kaina Rayuwata da ‘'ya'yana da matana da iyayena. Sannan manzo Allah ya ce, yanzu ka zo, Umar. Ar-rasulu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin mumini inda na gaskiya ne, to shi annabin ya fi ransa. Saboda haka nan idan wani su wayanda suke irin wannan abin mai ban san matsayin manzon Allah a wajen musulmi bane. Mu a fahimtar mu ma ya kamata a yi bincike a gano suwa suka sata ko suwa suka sata, ya kamata a yanke musu hukuncin kisa. Babu wata tsokana mafi girma a duniya wadda ta wuce wannan, a zagi fiyayyen halitta. Ni an sa naji zagin da ta yi, naji an sa min maganar da ta yi da zagin, an sa min naji, kuma na yi mamaki a ƙasar musulmi, garin Shehu Usman Dan Fodiyo, inda ake ganin cibiyar musulunci, a ce wai akwai wata makaranta wadda ɗalibar makarantar za ta yi ikirari irin wannan, ta zagi Annabi Muhammad. Saboda haka nan mai hattara, kuma muna kira ga hukuma ta sa ido, domin haka abubuwa suke faruwa ana faɗansu a yi shiru har su zo su lalace. Idan abubuwa suka lalace, mu muna murna ma mutu akan wannan, muna farin ciki domin shahada muke so. Idan mutum ya zo aka takale shi akan wannan ya mutu ya yi shahada, ya fi masu mutuwar banza wajen yawon siyasa. Mutum ya je yana banga a banza a sare shi ya mutu don gyaran duniyar wani. Mu za mu yi wannan don gyaran lahirar mu ne. Saboda haka hukuma ta ɗau mataki na hana su fitowa ɗin, domin in sun fito za su yi abin da ba za a kyale su ba. Na fata an gane wannan shine jan hankalin mu. Kuma ƙungiyar Izala tun daga ta farko, shugaba Bala Lau shine shugaban ƙungiyar na duk Afirka ta Yamma, ba ma Najeriya ba. An nuna shi yayi Allah wadai da wannan. Mu ma a matsayinmu na shugabanni na jiha a nan FCT, muna Allah wadare da wannan, Allah ya tsine wannan ɗabi'a. Kuma ko ina musulmi yake, in dai na ƙwarai ne, zai tsine wa masu irin wannan ɗabi'a, zai Allah wadare da su. Saboda haka nan hukuma, kusan matakin da za ku ɗauka. Ba daidai ba ne a bar mutane su ɗau mataki da hannunsu, su ɗau hukunci da hannunsu, amma wani lokaci sakaci ke jawo mutanen su ɗau hukunci da hannunsu. Muna fata Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Fatan mu Najeriya a zauna lafiya. Allah shi tsare mu, Allah shi kiyaye ƙasar mu. Kuma hukuma ta yi da gaske, domin fitinar da muke ciki ma a yanzu kaɗai ta ishe mu. Yan fashin daji, yan kidnapping, abubuwa ga sunan iri-iri, ko ina babu kwanciyar hankali. Kuma yanzu za a sako wani bala'i wanda ya fi wancan, domin wannan bala'in ya fi wancan. Muna fata Allah ya tsare mu, Allah shi kiyaye mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kafin in sallama, akwai mai martaba Dagacin Nyanya, wadda an ce Allah ya karbi rayuwar tsohonsa, wadda shine dagaci a wancan lokacin. Muna fata Allah shi gafarta masa, Allah yi masa rahama. Mai girma dagacin Nyanya, muna tare da shi, kuma musulmi ne na kwarai, ahlus sunna. A yadda ma aka gaya min, an ce makarancin Alkur'ani ne. Kuma a yanzu wannan wa'azin tun da aka fara shi muna tare da shi a nan. Mai girma dagacin Nyanya sunansa Salisu Haruna Ango, shine wanda na tashi na je na yi gaisuwa. Muna fata Allah yi ma jagora, Allah shi taimaka maka, kuma Allah ya karfafa zuciyarka da gwiwarka, Allah ya baka ikon yin adalci. Manufarka ta alkhairi a wannan yanki da kake wa dagaci, muna fata Allah ya tabbatar da shi. Allah ya tunkuɗe ma sharrin makiya da sharrin shedan. Za mu buƙaci mai girma dagacin Nyanya, in zai yiwu ya taso domin ya zo ya faɗi ko da kalma biyu ne a gaban jama'a. Mai girma dagaci, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم